A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram. To, kamar yadda aka sani, wannan gida namu mai albarka yana wa kowa fatan alkhairi. Masu kallon mu da masu bibiyan mu duka kowa muna mai fatan alkhairi. Kuma kamar yadda aka saba, kullum ta Allah muna kawo sabbin abubuwa na ci gaba kuma na ƙaruwa. Yau ma da yardar Allah za mu kawo yadda ake haɗa sabuli na tsarki. Domin kuwa wasu za ka samu mata za suna lokacin da ma mazajensu suke saduwa da su, gabansu zai riƙa wari ko kuma ɗoyi ya riƙa tashi, ko kuma haka nan ma suna zaune ɗoyi zai riƙa tashi, ko kuma jikin matse matsinsu ya riƙa yin baƙi. To insha Allahu na farko dai kamar yadda kake gani, to kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai albarka, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin ya riƙa shigo muku akai-akai a duk lokacin da aka ɗora. To alhamdulillah, mu shiga aiki gadan-gadan. Na farko dai a cikin wannan tsari ko cikin wannan sabulu na tsarki, za ka nemi sabulun salo, gashi nan shine muka dinga nuna da farko, akan shi ma muka yi bayani. Za ka nemi sabulun salo mai kyau. Idan aka nemi sabulun salo wadatacce isasshe, sai a ajiye shi gefe. Idan aka samu, to sai a ajiye shi, sannan kuma sai a nemi Ghana soap, ma'ana sabulun Ghana. Wannan da kuke gani sabulun Ghana ne mai kyau, Ghana soap ne mai kyau. Shi ma sai ka tanade shi ko sai ku tanade shi mai kyau, yauwa, kuma mai ƙanshi, saboda akwai wanda za ka ga mai datti ne, wannan kun ga baya da datti, wankakke ne. In an je sai a riƙa dubawa a samu sabulu mai kyau wanda za a yi wannan haɗi da shi, domin ku kun ga ga inda za mu yi amfani da shi. To idan ka samu sabulun Ghanar ka mai kyau guda ɗaya ka samu, ƙarami ko babba, sai ka ajiye shi gefe. Idan ka samu ka ajiye shi gefe, sai ka samu sabulun zaitun wanda kuke gani olive ne, sabulun zaitun ne insha Allahu. Shi ma sai ka nemi nature, gashi nan natural olive, ka gane? To ko kuma wanda ma ba irin wannan ba, ba ma dole sai mai leda ba. Ko da mai gidan takarda ne, akwai mai gidan takarda yana zuwa, akwai wanda kuma baya ma zuwa da gida. To natural dai muke so, ɗabi'i mi'a fil mi'a. To idan aka same shi, shi ma sai ya kasance an buɗe ledarsa. In ma da so samu ne kafin time ɗin a buɗe shi a ajiye shi ya sha iska sosai, domin muna buƙatar inda so samu ne komi a bushe yake. To na yi ƙoƙarin in ajiye tintintini in nuna muku, to kuma ina akwai wanda suka buƙata suke so su ga yadda ake haɗawa, suke so a koya musu. To alhamdulillahi, daga nan kuma sai ka samu black soap, gashi nan black soap irin wannan za ka samu, irin na avocado za ka samu, gashi nan black soap ne. To shi ma wannan ana yin tsarki da shi, kuma ko da shi kaɗai ma yana kuma magunguna sosai a jikin shi, akwai magunguna, shi ma natural ne, ma'ana a ɗabi'a mi'a fil mi'a. Yauwa, kun gan shi, shi yasa na tsaya nake ƙara nuna muku sosai domin ku kalle shi, saboda duk inda kuka gan shi ko kuma in kuka tashi haɗawa ku nemo irin shi. Bari in ɓare muku ku ga yadda yake daga ciki, don ana samun wanda to kun gan shi yadda yake a cikinsa. Yana da ƙanshi sosai. Ɗan ƙarami ne za ku gan shi a ciki, bai kai girman kwalin ba. In kuka lura za ku ga kwalin ya fi sabulun girma sosai, ba cika kwalin yayi ba. Yauwa, to idan aka samu black soap, akwai black soap iri-iri. To amma wannan dai muke nema, shi ne kuma muke yin haɗin mu da shi, ma'ana na sabulun tsarki. Idan aka tashi, kar ki nemi ko kar ka nemi wanda ba irin wannan ba. Akwai shi a ko'ina, mai sauƙi ne kuma. A duk Islamic chemist in ka je ka ce a baka irin wannan sabulu, insha Allahu za a baka. To alhamdulillahi, daga nan kuma sai ka samo sabulu wanda mai amfani kamar yadda aka sani a jiki, Anaconda, gashi nan mastaleta ne, sabulu ne na mastaleta, gashi nan kun ga inda nake nunawa, gashi yana magunguna sosan gaske nake gaya muku. Haka nan ma ko da mutum yake wanka da shi shi kaɗai, wannan sabulun yana da amfani a jiki sosan gaske. Yana maganin sanyi na jiki, yana maganin ƙurarrajin jiɓi, yana abubuwa iri-iri. Kun ga yadda yake daga ciki shi ma. Shi ma haka yake, amma wani yana zuwa fari, wani yana zuwa fari, kuma ban sani ba wataƙila yanzu sun ƙara yin wani kala. Za ku gan shi da sunan shi a jiki, gashi nan kamar haka. Yauwa, shi ma sai a same shi a tabbatar da shi ne. In shi ne za ku ji yana ƙamshin mastaleta sosai. Da ka shinshina za ka ji yadda ka san an ka shafa mastaleta a ƙasar hancinka.
Haka za ka ji. To idan aka same shi, shi ma sai a ɓare shi a ajiye mana shi gefe guda. Daga nan ne kuma za mu juya ɓangaren ganyayyaki ko kuma 'ya'yan ganyayyaki. Wannan da kuke gani a bagaruwa ce. 'Ya'yan bagaruwa ne aka daka. Waɗannan garin 'ya'yan bagaruwa ne waɗannan da kuke gani. To in aka samu bagaruwa sai a daka ta, a daka ta tayi laushi. In kuma garin aka samu to falillahil hamdu haka muke buƙata. Daga nan sai mu ajiye shi gefe sai mu nemi rumman. Wannan da kuke gani rumman ne, ɓawon rumman ne aka dake shi, aka niƙe shi, aka tankaɗe shi yayi gari. To shi ne nan da kuke gani shi ma muka haɗa a guri guda bayan an yi amfani da shi aka niƙe shi gabaki ɗaya. To alal aƙalla dai a nemo ɓawon rumman ko kuma garin ɓawon rumman in sha Allahu. Bayan an nemo shi kuma sai mu tafi abin da muka saba yin amfani da shi a mafi yawancin abubuwan mu na tsarki. Shi ne a gari ko kuma ganyen magarya. Mafi yawanci wannan ganyen muna amfani da shi sosai saboda yanayin amfaninsa a jiki yana da amfani sosan gaske, ma'ana sidir. To idan ka samu ganyen magarya ka samu mai tsanwa sai a daka shi in ma kai za ka ciro da kanka in a kusa da gurin da kake, yauwa. To lafiya ƙalau ne a mai shanyar ɗaki, aka mai shanyar ɗaki kuma sai a daka shi. Za ku gan shi ko kun je siye za ku gan shi yana ciccurewa. Shi ba kamar kuka yake ba ko kuma lalle. A'a, za ka gan shi yana cukurkuɗewa yana ciccurewa da ɗan uwansa. Ko ka je siye ka ce ganyen magarya ko kuma kun je siye aka ce ganyen magarya in ba irin wannan ba ne ba to ba shi ba ne. To alhamdulillah. Daga nan kuma maimakon mu ɗauko karamfani, a'a, sai muka samu ruwan kanamfarin. A sabulu ne wanda da kuke gani kuma shi daman can an yi shi don tsarki ne. Na kanamfari ne kaɗai. Yauwa. Sabulu ne na karamfani kuma mai ƙamshin karamfani kuma da shi aka yi shi. Saboda haka sai mu ajiye shi gefe guda shi ma za mu yi amfani da shi. Daga nan kuma sai mu nemo misk. Ga shi nan misk. In ka ga dama za ka iya nemo fari ko kuma za ku iya nemo fari saboda wasu basa son ƙamshin wannan, to za ka iya nemo farin misk ko kuma za ku iya nemo farin misk. Amma wannan ɗin ma duk lafiya lau ne baya da wata matsala. To alhamdulillah, idan ka tanadi waɗannan kayan duka gabaki ɗaya kun gan su nan completely ka riga ka haɗa su. To yanzu ne za mu tafi fage na kuma gangama su mu ga me zai bamu result. Ma'ana natija ya za ta kai mu. Na farko dai ka ɗauko babban roba ka wadda za ka iya haɗawa a ciki. Yauwa, sai ka ɗauko abin gurza kwakwa ko abin gurza kuɓewa. Sai waɗannan sabulullukan duka kowanne ka rarraba shi biyu-biyu aƙalla. Ka rarraba shi biyu-biyu, kowanne ka raba shi biyu duka waɗannan sabulan namu. To daga nan ne za ka fara ɗauko ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuka gani wannan sabulun salo ne na ɗauko. Su sabulun salo tun da ƙwararraki ne sai ka duba daidai yadda kake ganin za ka buƙata ko za ki buƙata. Yauwa, sai ki ɗauko shi sai ki gurza shi a nan. In kuma busasshe ne ma an yi arahi sai ki zuba shi cikin turmi ki daka shi yadda zai yi gari. So muke in sun zo, in mun zo haɗe su duka kowanne ya kama ɗan uwansa, ma'ana su riƙa haɗe jikinsu, haka muke nufi. To za ki gurza shi ne a nan in a ƙananan ƙofofi ya kama, to in kuma a babba kun ga wannan saboda a bushe yake yana ta murmushewa in kuka lura. To saboda haka to za ki iya daka shi ma ko da a turmi ne za ku iya sa shi a turmi ku daka shi. Abin da muke so dai yayi laushi sai ka ɗauko sabulun nan naka na zaitun. Shi ne nan kuka gani shi ma mun raba shi biyu mun ɗauki rabi a cikinsa. To shi ne muka gurza ko kuma muke gurzawa to kuma ya ba da haɗin kai ya gurzu lafiya lau gashi an gama shi gurza shi kun gan shi nan green ne sai ƙamshi tun kafin ma a je ko ina. Sai ƙamshi za ku ji suna ta yi duka gabaki ɗaya duk wanda aka gurza shi kowanne akwai ƙamshi a jikinsa kowanne. Sannan Ghana soap shi ma gashi in kuka lura shi ne muka ɗauko sai muka gurza shi ko kuma muke gurzawa. Za ku ga yadda zai ba da shi zai yi irin haske haske haka dai. Ghana soap kenan. Yauwa, to alhamdulillah kun ga yadda ya bayar. Kun ga yadda Ghana soap ɗinmu da muka gurza ya bayar. Yauwa, shi ma sai ƙamshin ya ƙara haɗuwa ya ba da wani ƙamshin daban wanda ba mu yi tsammani ba kuma ba mu yi tunani ba. A haka ne sai muka ɗauko sabulun mu ma'ana black soap Wannan avocado yana da ƙamshi amma shi ɗanye ne ma. Saboda ina gurza shi ma, lokacin da muke gurza shi har wani ruwa yake fita a jikinsa saboda bai bushe ba gaskiya, bai sha iska ba. Shi ma daga cikin rabi ne muka ɗauka. Shi ma yanka shi muka yi, muka ɗauki rabi yadda zai za a nuna daidai wa daida. To daga nan gurin kuma bayan an riga an murza, in kuka lura za ku ga ɗanye ne sosai. Ɗanye ne sosai za ku gani. Yauwa. To alhamdulillah, daga nan ne kuma bayan an riga an gurza shi har wa yau muka ɗauko sabulun yauwa kun gani yadda muka riga muka haɗa su duka gabaki ɗaya. Yauwa, alhamdulillah, sai muka ɗauko wannan sabulu namu mai ƙamshin mastaleto, yauwa, ma'ana anaconda. To anaconda shi ma sai muka yi ƙoƙarin gurza shi muka haɗa su, sai dai abin namu ne sai a hankali shi magurzin abun da yake ba ƙarfe ba ne ba kuma gashi a hannu ne, shi yasa da standard ne za zai yi gaugawa. To shi ma wannan anaconda sai muka yi ƙoƙarin gurza shi, shi ma sai ƙamshin mastaleta yake tashi tare da sauran ƙamshin abubuwan. Gashi shi ma nan mun riga da mun gama gurza shi gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, gashi nan duk wani sabulu gashi mun riga mun gama gurza su gabaki ɗaya, mun samu complete garin kowane sabulu in kuka lura a ciki. To sai ka tabbatar da ka juya su duka gabaki ɗaya sun haɗe jikinsu, duk da dai daman zama a zo a ƙara juya su, so ake kowanne ya ɓace a jikin kowanne. Kowanne ya ɓace ya ɓace yauwa sai ka kawo garin bagaruwanka sai ka zuba ko sai ki zuba garin bagaruwan wannan. Yauwa, in kika zuba garin bagaruwa sai ki ɗauko garin ganyen magarya sai a zuba. Sannan sai a ɗauko wannan gari na ɓawon rumman sai a zuba, sai a cakuɗe su duka gabaki ɗaya. Idan ka tabbatar da duk ka cakuɗe su, za ku ga mafi yawanci duk magani ne a jiki. In aka cakuɗe su shi kenan, sai a ɗauko wannan miski da ake da shi, ma'ana mix, sai a ɗauko shi. In aka ɗauko shi, yauwa, sai a ɗan zuba iya bakin gwargwadon haja. Ma'ana in aka riga aka juya su, kun gani, aka juya su gabaki ɗaya kamar haka, sai a ɗauko wannan miski ɗin sai a ɗan zuba iya bakin gwargwadon yadda ake buƙata. Kun gan shi? To sai a ɗan ɗasa iya bakin gwargwado saboda yana da ƙarfi sosai kamar yadda kowa ya san miski, ya ɗan zuba shi. Mu dai kun ga kamar yadda muka zuba, amma daga baya kuma idan kana buƙatar ƙari, ka ji ƙamshin bai fito ba, bai maka ba, saboda shigowar bagaruwa da su sauran waɗannan ganyayyakin za su iya ɗan tauye ƙamshin sabulan, su ƙi su yarda ƙamshin sabulan duka ya fito. Da ace sabulan ne kaɗai da ƙamshin su zai yi over, amma saboda su wannan haɗe-haɗen da aka yi, to sai ka ga wataƙila ya ƙi badawa. To in aka zuba miski sai ka juya shi daidai yadda kake buƙata, ma'ana a juya shi duk ya haɗa jikinsa duka gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Yauwa. Bayan ka riga ka duka ka zuba ka haɗa jikin ya haɗa jikin shi ka motsa su, sai ka ɗauko wannan sabulu na karamfani. Yauwa, a wannan lokacin ne shi kuma za a zuba shi. A nan ne za a zuba shi. Kun gan shi yana da yauƙi sosai za ku gani. Sabulu ne sosai kuwa mai kyau kuma. To sabulun karamfani ne. To a wannan lokacin shi kuma za a zuba shi domin ya taimaka mana wajen a maimakon mu ɗauko ruwa ko kuma wani abu mu zuba, shi ya sa muka yi amfani da wannan sabulun mai ruwa. Yauwa, shine dalilin amfani da muka yi da shi. Shine dalilin da ya sa muka yi amfani da shi saboda ruwan da ke jikinsa kuma gashi mai amfani ne. Yauwa, to za ka juya ka gani. To a wannan lokacin har wa yau in ka ji ƙamshin bai tashi, za ka iya ɗan ƙara miski ko yaya ne kamar yadda kuka gani. Na ɗan ƙara miski kaɗan. Yauwa, na ƙara miski a ciki. To kai ma za ka iya ko ke ma za ki iya ko kuma za ku iya ƙarawa in kuna buƙata. Eh, domin sabulun ya kasance sabulu mai amfani kuma mai ƙamshi wanda duk lokacin da aka yi amfani da shi, to wannan ƙamshin na sabulan waɗannan duka gabaki ɗaya a can inda ake so a yi amfani da shi wajen tsarkin zai riƙa riƙe gurin. Indai ana yi, in Allah ya yarda wannan private part ɗin zai kasance tsarkakakke, bai barin wata dauɗa, ga matsi kuma har wa yau zai sa miki. Wannan shine, kun ga wannan bai isa ba, shine na ɗan ƙara kaɗan domin ya haɗe jikin shi.
Yauwa. To a wannan gurin ne za a cakuɗa shi sosai. In aka cakuɗa shi sosai ya haɗe jikinsa. To daga nan gurin kuma in ana buƙata za a iya ɗiban shi ma a zuba a cikin turmi kamar yadda za ku gani insha Allahu. Eh, za a iya ɗaukan shi a zuba shi cikin turmi don a kirɓa shi kowanne ya haɗu. In kuka lura haka za ku gan shi ai akwai alamu alamun wani sabulan daga cikinsa, ana gane wasu. To ko za ku gani za mu ɗauke shi mu ɗora shi ko kuma mu zuba shi cikin turmi in kuka lura za ku gani. Yauwa. To a nan ne insha Allahu za mu ɗauke shi sai mu saka shi a cikin turmi, kun gani. To sai mu ƙara buga shi da taɓaryan mu. Za ku ga yadda zai ba da, zai ƙara haɗa jikinsa sosai gaske. Zai ƙara haɗa jikinsa kuma zai ƙara yin danƙo. Kun gani? Kun ga ya ƙara yin duhu. To ya ƙara yin danƙo sosai kenan. To alhamdulillah, kun ga yadda ake yin wannan sabulu na tsarki. Wannan sabulu na tsarki amfaninsa wannan ƙanni da warin gaba. Bi'iznillahi ta'ala da duk wata dauɗa da take tsayawa daga gaba duka yana fidda ta. Dukka yake fidda ta tunda guri ne wannan guri mai amfani. To yana da kyau a ce mace ta kiyaye wannan gurin gaskiya sosai. Domin ko wasu mazajen ba za su gaya muku ba. Kun ga yadda yayi baƙi ko yayi duhu. To kuma wasu mazajen ba za su gaya muku ba. Mazajen ku wasu nauyi suke ji, wasu kuma ba za su yi magana ba kwata-kwata. To amma ke tunda abin a jikinki yake sai ki riƙa gyarawa. Sai ki riƙa gyarawa. To ga duk irin abubuwan da za ki yi. To kun ga yadda aka kwaɓa shi yadda yayi tauri. Kun gani ya haɗe jikin shi duka gabaki ɗaya, yanzu ba a gane kowane sabulu a ciki. Duka ma yayi baƙi, duka ba ka iya gane meye da meye aka haɗa duka gabaki ɗaya. To a haka ne kuma in aka gama kika buga shi sosai sai ki iya samun ko ki riƙa ɗaukan shi kina cuccura shi ɗaya, ko kuma ki riƙa samu gwangwanin da za ki riƙa mammaida shi kamar babban sabulu biyu, ko kuma ki riƙa ƙuƙƙulla shi a leda uku, ko kuma ki samu wani mazubi kamar ɗan bokiti wanda za ki zuba shi gabaki ɗaya. Yauwa. Kun gani ko ki riƙa ɗaukan shi kamar haka don yayi saurin shan iska kamar haka. Kamar haka da yake gani sai ki mulmula shi duka gabaki ɗaya, za ki iya mai haka ki riƙa ɗauko ɗaya ɗaya kina yin amfani da su kamar haka. Yana da amfani don Allah a daure duka a yi. Don Allah duk wadda ta gani ko kuma in kai ka gani namiji ka gaya matarka ko kuma ka nuna matarka ta yi irin wannan. Yauwa, domin kare lafiyar ku duka gabaki ɗaya da kuma ƙara lafiyar ita gabanta duka gabaki ɗaya. Don Allah yana da kyau a duka a riƙa gyara jiki sosai. Wannan yana yin matsi sosai, yana fidda wari, fitar farin ruwan wannan da baƙi da yake a gefe gefen cinya duka gabaki ɗaya yana fiddawa. To alhamdulillah, kar dai ku manta da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗora sabo bi'iznillahi ta'ala ya zo muku. Muna godiya sosai da ba mu lokacin ku da kuka yi kuka gani. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba duk wanda baya da lafiya lafiya. Mun gode, Allah ya saka.